Sauraro, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 29. A yi sauraro lafiya.
Ɗauke ta sai a minti domin ba ta kula. Dama already tunda za su zo hospital ɗin ta ce ma Khadija su zo, amma ta ƙi zuwa. Bayan sun zo ma ta kira ta a waya, sai yanzu da ta ga dama ne ta kamo hanya asibiti. Tana shiga ku aka nuna mata inda Umma take. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba, wacce ta kawo mara lafiya aka ce ita ma ta kwanta rashin lafiya. Lura da ita da aka ci gaba da yi ne kan ta farka, sai ta kira Khalil ta sanar da shi matarsa ta haihu. Nan ya kama hanyar asibitin da ba aiki yake ba bare ya ce sai ya gama. Hakila na kwance, baby girl na ta kwance kusa da ita, sai kallon yarinya Hakila take, dan ita fa ba za ta ga irin barin ƴar ta kira wannan mugun uba ba. Yana zuwa kallon ta bai yi ba, ɗauke bare ya ce sannu, ya sa hannu ya ɗauke yana smiling, ita kwa bacci ma take. Zama ya gefe yana faɗin, "Ina Umma ta shige ne? Ai ba ta da lafiya," Khadija ta bashi amsa tana fita a ɗakin, domin Umma ko aka yi sa'a ta farka. Nan ta zauna gefenta. "Khadija, da gaske ne Hafsat yara uku ta haifa kuma duk maza?" "I don't know," ta bata amsa cikin halin ko in kula. Ni Zulai na shiga uku, Hafsat ta kawo ƙarshe na da yara na a gidan Alhaji Munir. Na tabbatar hankalin kowa kan koma kan yaranta zai. Ɓangaren Hafsat ko babies na ta abin da suka bar ma Alhaji Munir, don cewa Haidar na kama da shi, amma sun fi kama da kakan nasu don sun fi ubansu haske. Babu Ladi ce ta ɗauki waya tare da dialing number Haidar, yana picking ta fito tana faɗin, "Assalamu alaikum." "Wa alaiki salam, dama na kira ne na faɗa maka muna asibiti da Hafsat." "Labour ko?" "Eh wallahi, wa ya kai ta asibitin?" "Hajiya ce." Ai yana jin haka ya bar meeting da yake, ya ɗauki key mota don ya tabbatar kashe masa mata Umma za ta yi. Sanda ma ya fara tafiya kan ya kira ta ya tambaye ta wani asibiti, sannan ta shaida masa. Bai saurare ta ba ya wuce. Yana isa hospital ɗin, direct a maternity ya wuce, inda ya koma ya tambayi matarsa da aka kawo mai ciki. Ganin Umma yadda take ɗarɗar da Hakila, ga kuma Khalil da Khadija da suka zo wajen ta, har ma mamarta da yanzu ta iso, sai ya sa nurse ɗin tunanin wajen ta ya zo, don haka ta raka shi har ɗakin da Hakila take. Yana shiga ya gansu, sai ya gaisa da mama Hakila ko Umma koyi ya kamar bai ganta, sai ya ce, "Kin sauka lafiya? Allah ya raya." "Lafiya ƙalau, amin. Har ya zuwa zai fita, baka kalli ƴarku ba?" Nan ma manna mata hauka ya kamar bai ji ba ya fita, don kansa ya daɗa kullewa. "To ina Hafsat?" Sake tambayar nurse ya, sai ta ce ba wata. Bayan Hakila har za a kira waya sai tana nan ta ce akwai wata, zo mu je ka ganta. Kamar ba zai je ba don baya son zuwa inda ba Hafsat ɗin, sai kawai ya bi ta. Suna shiga ya ga Baba Ladi, da wuri ya ƙarasa yana faɗin, "Ya jikinta, da sauƙi?" Da yake baya ta juya masa, sai ya ƙarasa bed ɗin ya leƙa fuskarta, nan ya ga tana bacci, sai ya ce, "Bacci ta yi ne ƙila, amma yanzu fa muna hira da ita." Hannu ya sa cikin nata, totally bai damu da ta haihu ko bata haihu ba, damuwarsa dai a ce lafiyar ta ƙalau. Jin sanyin hannunsa ya sa ta farka, don daman baccin ba nauyi ne bayan ta juya tana fuskantar shi with smile a fuskarta. Shi ma murmushi ya game da cewa, "Alhamdulillah, ba abin da ya same ki." Yana gama faɗa haka ya hugging nata. Baba Ladi kam sai murmushi take. "Kai, ni kaɗai zan maka hugging ne banda babies naka?" Sai yanzu kalli cikinta ya ga ba komai, sai kuma ya ce, "Baby ko babies?" Da ido ta nuna masa inda aka kwantar da babies ɗin. Ai a tunaninsa daga nesa ne baya gani mai kyau. Ai ko yana ƙarasa ya ga triple ne, tsananin kamar da daddy da shi da suka yi. Juya wajen Hafsa yana faɗin, "Duka waɗannan nawa ne?" Murmushi ta game ɗaga masa kai, nan ya rungume ta sosai yana tsananin farin ciki, sai ya raɗa mata, "Da kyau baby, kice mu kam sau uku muka kowa muka haihu ya ishe mutum da uku kike haifa." Dukan wasa ta kai masa, murmushi ita ma ta, nan ya koma wajen babies ɗin ɗaya bayan ɗaya ya ɗaga su yana jin mai ƙaunarsa har cikin zuciyarsa. "Baby, kin gama komai a rayuwa, ban san da wani baki zan miki godiya ba, ina ƙaunar ki kuma ba zan iya rabuwa da ke ba, bayan parent naki ban da kamar ki." Shiru tai tana kallon sa don bata taɓa tunanin zai iya rayuwa mai sauƙi haka ba har su haihu. Umma ce ta fita a ɗakin riƙe da wayarta, alama kira take. Ana yin receiving ta ce, "Alhaji, tun da gudu na kika kake ka bar gida, ai ba za ka gaji gancin naka ba." "What do you mean?" "Hakila ta haihu, Allah ya bata ƴa mace." "Allahu akbar, Allah ya ai cikinta bai kai haihuwa ba." "Eh eh Alhaji, bakwai ni ta haifa, amma ba a san yarinya a kwalba cause she is strong. Wani hospital kuke?" Nan ta shaida masa hospital ɗin da suke. A cikin zuciyarsa yana jin daɗin labarin nan da ta ce grancin nasa, ya zata ma mata Haidar ce ta haihu. Security ta ɗauka kan ya nufi hospital ɗin, don shi yanzu totally bai yarda da ita ba, gani yake za ta iya harming nashi, to ko wani zanya gashi gani yake kamar za ta yi treating nashi ta hanyar yarinya. Yana isa hospital, security na biye da shi a baya, ita kuma tun shigowar shi Umma take.
Ta gan shi don a sama take tsaye. Ya zo zai shirya kawai Haidar ya buɗe ƙofar ɗakin da Hafsat take zai fita. Wato Khalil ba zai taɓa zama responsible komai sai dai kai masa ɗan murmushi kaɗan Haidar game da cewa ni a wajen Hafsat nake, ita ma ta sauka. Alhamdulillah, shine zai ba ta faɗa min ba, ai kai ma ka san ba za ta faɗa maka ba. To mu je na ga gancin na. Shiga ɗakin suka yi, Hafsat na kwance ta sallama Daddy, nan take gabanta ya fara har ƙasa ta tashi ta yawan Baba Ladi ta gaishe shi. Yaran kamfanin Haidar da Sif ne a cikin ɗaki nan Daddy ya ji Sif na cewa ai yaran kai suka ɗauko ba mahaifinsu ba. Jin haka sai ya ji ƙaunar yaran har cikin zuciyarsa, nan ya ƙarasa wajen aikos kamar sa ne sak, sai ya ce kun san bana riƙe yara amma dai ku bani ɗaya na gwada. Miƙa masa yara kan masha Allah identical triple nan ya musu yaron fik a forehead nasu tare da addu'a yana mai tsananin farin ciki sannan ya ajiye su. Hafsat ko ta san tabbas in bata gaishe da Daddy ba wasu za su iya samun matsala da Haidar, don haka a hankali ta miƙe tana faɗin sanda shigowa Daddy. Ba sakin fuska ya amsa kuma ko inda take bai kalla ba, nan zuciyarta ya tsinke dan ta tabbatar jikoki kam yana son su amma ita ba abin da ya guna tsananta kuma ta tabbatar ƙwace yaran zai ya barta da hawan jini. Har zai fita sai ya juya ya ce kin sauka lafiya, Allah ya raya. Daga nan ya fita, Haidar na bin bayansa, ita kuma gaba ɗaya mood nata ya canza don a tunaninta in ta haihu komai zai sauya ne. Bayan fitar su sai ta ɗauki wayar Baba Ladi ta kira Sis Fati ta ce mata ta mata ta haihu amma ba ta yi murna ba. Dama cikin watanni 6 suka wuce ta je gida kuma ta ɗin cikin ya fito, ganin ta da ciki ba ƙaramin ɗaga iyayenta hankali ba, har kamar hawan jinin mama zai tashi, sai da aka sanar da Anti Bilki ta ce musu su ɗaga mata ƙafa ƙila duwar aka yi mata nan ko suka yi ta jimami. Sis Fati na sanar da mama ka kawai gabanta ya faɗi, sai ta sanar ma Daddy sai cewa ya ta shirya su je su fita ɗin. Nuna ma Daddy ɗakin da ƙila aka yi na Haidar sai ya fita. Yana shiga ya tarar da mama Hakila da Umma sai Khadija, nan ya kalli yarinyar da kyau, kyakkyawa ce amma tana kama da Umma kasancewa ubanta da mahaifiyarsa yake kama. Kam gashi yarsa tashi ta ɗauko da yake mace ce sai ta fi kama da Umma. Kin yi kama da kakarki, Allah ya sa kake ɗau halinta. Da wani Umma ta kalli mama Hakila dan tsaguwa, Daddy ko cewa ya Hakila kin sauka lafiya, Allah ya raya, amin amin Daddy. Da aka ya juya ya fita da wurin Umma ta bi shi tana faɗa ya za a yi da batun suna, ai sai yadda kika yarda tunda dukiya a hannunki yake. Ya faɗa yana mugun smile sannan ya wuce, ita kuma ta koma ciki a zuciyarta tana faɗin sisi ba za ta ba mu Haidar ba. Ya zo fita kenan ya ci karo da baban Hafsat da mamanta, sai Abba ya cire kai kamar bai gan shi ba, kamar mama dan duk sanda ya ga Abba sai ya sa an tozarta. Ga mamaki sai suka ga ya miƙa Abba hannu cikin basa ya amsa zai shiga ɗakin, sai Daddy ya ce ka zo ganin jikokin mu kenan, to mu je ka gansu. Shi ya musu iso har ɗakin Haidar na ganin su ya gaishe su cikin girmama, na Hafsat ma ta gaishe su kanta ƙasa sai wucewa suke wajen babies. Haidar ko ya lura Hafsat pretending take son yi ta nuna ba komai a tsakanin su, haka sai ya ce baby na baki tea ki sha ko? Duk juya suka suna kallon su, yana riƙe da hannunta, ita ko ji take kamar ta sa ihu. Dan kin ga su Abba ba zaki magana ba, to da hannuna zan baki as usual. Ita dai rasa bakin magana ta mama ko kunya ce ta rufe ta, sai Daddy da ya fahimci haka ya ce Alhaji Musa kaga yara kam da ni suke kama ba da kai ba. Yaƙe kawai ya mama kallon yaran tai tana mai tausayin Hafsat, ya za ta yi in aka ta je aka raba ta da yaranta har uku. Haka ya ringa da ya ringa shishige mata har su mama suka ji da kallon sannan suka miƙe tare da Musalama, gaba ɗaya kansu ya ɗaura ganin yadda Hafsat ke treating Hafsat da babies ɗin da kuma yadda Daddy ya karɓe su. Shi Daddy duk da bai ji yadda aka haɗa sanadin ƙiyayya ba amma ya tabbata Umma ce ta haɗa, shi yasa ya ɗan sake da shi. Suna koma gida mama ta kira Anti Bilki ta shaida mata cewa ‘yarta fa ta haihu, nan ta ce gobe in sha Allah za ta zo don dole ta ma ‘yarta jego kuma ba za ta koma ba sai bayan auren Sis Fati don saura sati 2 yanzu. A rana aka sallame su gida kam ya cika dab da ‘yan uwan Haidar ne ya haɗa ya biya bill ɗin hospital ɗin har da na Aƙila, sai dai ita kamar ‘yarta ba ta da lafiya ba ta fiye lafiya ba dan bakwai ni ce. Suna koma gida mama ta tura ma Hafsat Sis Fati kan Anti Bilki ta zo, aiko Sis Fati da Baba Ladi suka gyara mata gida ko ina tsaf sai ƙamshin turaren wuta ke tashi. Haidar kwa sayayya yake ba na wasa ba dan tun farko sun yi sayayya amma ba su yi tunanin yara uku ba ne, da yake shigo da wannan yana gama juya zai koma ya siyo, haka Sis Fati za ta rinƙa karɓa tana ajiyewa kowanne a majiyarsa, kuma wani shirgin sa sai ya leƙa Hafsat da babies nasa. Hajiya ne na jin Hafsat ta haihu ta tattara kayanta ta ce dole ta yi ma mata Haidar jego don ta daɗe tana addu'a Allah ya nuna mata yaran Haidar. Tana ganin yara uku sai kukan daɗi, nan ta ajiye kayanta a ɗakin Hafsat ta fara kula da yaran, haka za ta wuni musu gaba sai da yaran akwai rikici da gani haka za ta ringa zungure su. Hakila ma an tura mata antinta kuma sosai ƴan uwanta ke zuwa ganin ta, Umma na zuwa gaishe ta. Dajiya nan ne ma ta ga yaran kam kyawawa. Sai da waya ya ma Anti Zainab yana tambayar ta ina Aminta, ce ga ta zaune kusa da ita dan yanzu alhamdulillah jikinta ya ƙara sauƙi. Dan takan yi magana amma kamar na yara saboda ta daɗe ba ta magana kuma takan miƙe ita dai da ƙyar ba sai an ɗaga ta ba.
Nan ya ce ta sa waya a handsfree, sai ta sa. Amin, Hafsat ta haihu kuma ta haifi, ta samu triple duk maza. Da ƙyar ta ce alhamdulillah. Anti Zainab kwanko a jikin da duk da ta ji son 'yan ukun tunda yaron ƙaninta ne, amma hakan ba zai ta sa ta daina tsanar Hafsat ba. Bangaren gidan Haidar komai na tafiya normal. Gashi Anti Bilki ta iso da gidan ta sauka. Haidar ne ya ɗauko ta a tasha, ta kuma yaba da halinsa. Tana isa Hafsat ta rage nata, ita ko duk hankalinta na kan yaron nan. Suka haɗu da Baba Hajiya Nanna da kuma Baba Ladi, sai jagwalgwale su shike ma yaran, amma hali ta ce za ta yi magana. A ranar da Anti Bilki ta zo, a ranar Sis Fati ta koma, don san ba ta son zaman gidan. Gida ne kowa ta kansa yake, ba wanda ya damu da ɗan uwansa. Gashi mama ita kaɗai ce sai Hamma Nasir. Akila ce zaune a kan gado tana breastfeeding yarinyar ta, ga relative nata a gefe, sai abinci kala-kala da Umma ta turo mata daga ganda, sai kaji da kuma pepper soup, ga kayan tin nan wadatacce. Khalil ne ya shigo yankanta, sai ji take tana da gumi ce cewa ya dama ai ba abin da kika iya sai ci. Na ga da su Umma suka tafi gida ku ke ka koma, amma yanzu da haihuwa ce kin san zaki ci daɗi, shine kika da gida gidanmu don a sha ganda. Duk relative nata mamaki suke dan ɗan giya kuma ko a jikinsa yana fita. Antinta ta ce, "Wallahi mijinki ba shi da hankali, ba kamar mijin ƙawarki ba. Wallahi jiya da na shiga yana maƙale a ɗakin, wai sai ta ci abinci mai kyau, sanda aka kore su sannan ya tafi. Amma wannan tunda na zo ban ga ya riƙe yarinyar nan ba ma." Baƙin ciki sosai ya kama Aƙila. Ƙarfe 8 Anti Bilki, Baba Ladi ne na sai kuma baby suna zaune a falo ana kallo kuma ana taɓa hira sama sama. Don kallon ya fi ɗaukan hankalin saboda kwana 90 suke kallo, kowace a cikinsu na riƙe da baby ɗaya. Hafsat ko tana wanka kwas za ta kwanta. Haidar ya shigo apartment ɗin da sallama da kuma sakin fuska. Waje ya nema ya zauna a saman abinka da ɗan masu kuɗi, sai a hankali nan ya gaishe su yana miƙa musu ledojin kayan maƙulashe da ya kawo musu tare da faɗin, "Hajiya, ba ni na hannunki na riƙe." "A'a, bani bayarwa." Kallon Anti Bilki yana ɗan murmushi ya ce, "Anti kefa?" Banza dai da shi, sai ya kalli Baba Ladi, murmushi ta yi tare da miƙa masa tana faɗin, ɗan rikicin su ne ya hana su baka su saboda suna tashi za su sa kura. Ayya, ai rikin mamarsu suka ɗauka. Wallahi ƙarya ne, yadda ka ganta tun tana yarinya haka take, san ba ta da rikici. Cewa Anti Bilki. Sai Nene ta ce, "Ke ma dai kika biye masa, ai rikici ba nasa ba ne, don wallahi shi ma dai bai yi rikici ba. To wallahi ina jin na fendan su Saudat ne." Anti Bilki ta faɗa. Nan Hafsat ta shiga falon da musallama, murmushi ta mishi ma hakan. Bayan sun gaisa sai miƙa mata yaran ya yi musu sai da safe don ya gaji sosai. Yau kwanan yaran 3 a duniya, kuma sai yau su Anti Zainab, Anti Maryam suka iso. Aka musu zuwa bedroom nan Hafsat ta gaishe su kamar ba za su amsa ba. Hajiya ne ta ce, "Dole ake muku ne zuwa? In ba ku so ba sai ku tafi ba, zuwan ku da babu duk ɗaya ne." Nan suka ɗan sake fuska sai wasa suke ma yaran har da fisga, yaran sun dame su sai an ba su yaran. Aka suka rinƙa musu fik, sun jima kan su leƙa Aƙila, daga nan suka wuce. Azurfa Haidar ya siya guda uku sannan ya sa ma yaransa. A daren Daddy ya kira su kan cewa ya same su a gidan da yake. Haka wata ta kasance. Yana zuwa suka gaisa da Daddy, sai Daddy ya yi gyaran mai ya ce, "Haidar, kai da Khalil duk ni zan zaɓa yaran ku suna." "Hakan ya yi, Daddy. Khalil sunan umman shi zai saka, kai kuma yara biyu zaka sa sunana da sunan Alhaji Shamaki, ɗayan kuma ka sa wanda kake so. Why not a sa sunan baban Hafsat?" "No, ban da shi, ka nemi wani." "But wai da dukkan ku fa friends ne." "Saboda dalili ɗaya shi yasa ba zan sa sunansa ba, don har yau ban manta abin da ya aikata gare ni ba." "Please Dad, ai duk ya wuce, ni dai duk duniya ban da sunan da zan sa da ya wuce nasa, ni kuma Allah ya isa in ka sa sunan." Jin haka sai ya miƙe cike da takaici ya fice. A kan me zai a ce ba zai sa sunan baban Hafsat ba bayan ya sa na Baba Lawal? An yi ma Hafsat adalci kenan shi. Wallahi in so samu ne duka yaran zai sa ma sunan mahaifinta don ya faranta mata. A daren rana aka yi kwana bai bacci ba, don shi gaskiya sai dai a fasa yi ma baban Lawan takwara, in ya so yaran biyu sai ya sa musu suna daban. Yana tashi ya kira Ami ya shaida mata abin da ke tafiya, kuma ta ga rashin dacewa haka, sai ta ce ma Zainab, "Zan baki labarin abin da baki sani ba." Labari ta fara bata tun daga abota Abba da Daddy har da business ɗin da suka yi a ƙarƙashin Baba Umma, da kuma yadda suka tarwatsa shi, har ma da yadda suka yi kuɗi da kansu, zuwa yadda Umma ta shigo gidan har ta nakasa ta, da kuma yadda ta rogaza abota tsakanin Abba da Daddy. Hawaye Anti Zainab take da ƙyar ta ce, "Ami, me ya sanadin ƙiyayya?" Daidai lokacin Haidar ya shigo bayansa kuma Daddy ne, dan ya ce yau kam zai zo ya ga inda take. Ba tare da ta kalle su ba ta ce ta kalle su ba, duk da ta san da zuwan su, ta ce, "Sanadin ƙiyayyar zuciya. Wata rana ina zaune a gida, time ɗin shekarar ki 10, Maryam kuma 8, sai Haidar da yake 6. Time ɗin an auri umman ku amma bata haihu ba, sai aka kira ni cewa muna da meeting, na haka nace mata ga kunan zan fita, ta ce min to. Bayan fita na ita ma ta shirya ta fita, ku kuma aka bar ku ku kaɗai kuna wasa a fili. Tsoro ta ga mu duk da 'yan aiki amma suna apartment na, sai kuka tafi wajen gate man nan kuka zauna yana gadi kuna masa wasa.
Ana cikin haka sai aka kira sallah, shi kuma ya ce zai je, kada ku fita ko ina. Daga nan da haka ya wuce sallah. Fitarsa ke da wuya Alhaji Musa ya zo dan daɗin ku ya kira su kan cewa zai yi magana kasuwanci, amma yana zuwa kuka ce baya nan, sai ya ce ina muku ba kuwa na ya fara walo an bar ku a gida ku kaɗai. Haka ya zauna da ku yana jiran sai mun dawo ya tafi, amma sai ya ga ba za mu dawo da wuri ba. Har ku bacci yake ji, sai ya sallame sai ya tafi, shi ma ya muku sallama ya tafi. Bayan kamar minti 5 bai wuce, bayan tafiyarsa bai wuce da minti 5 ba ya shigo fuskar wani ya shigo fuskarsa a rufe, sai ya shiga tent ɗin an yi sujjada ba wanda ya kalle su, sannan ya ce ina yayan ku waye kai ba a sani ba cewa Maryam. Ina wasa da ke ban sani ba. Ganin rashin kunya ke yawa sai ya danne ta a wajen ya rafi nata ya gudu, amma dukkan kun zata Alhaji Musa ne, alhalin umman ku ne ta tura sa. Gate man na ganin haka hankalinsa ya tashi. Ina dawowa gani na ya fara kuka, na tambaye ku waye sai ku ce Alhaji Musa ne kawai. Nan ku daɗi ku na dawowa ya kama mai gadi sai ya ce Alhaji Musa ne kaɗai ya shigo. Haka nan an unguwa shaida suka baya kenan aka kai ta wasu aka gyara ta, daɗin kuma ya je har gida ya ci zarafin Alhaji Musa. Daga wannan lokacin bai bar shi ya sake mallakan ₦5 akan sa ba. Ranar da babanta ya faɗa min gaskiya gurin kana tona mata asiri, a ranar ta mini allura. Back to story. Inna lillahi, haƙiƙa Zulai ta cutar da ni kuma ta cutar da iyalina. Allah ya yi tsakani da ita. Gafara Alhaji Musa ya kamata ka nema tun saboda akan ka al'umma duk suka guje sa aka kore su a unguwar da yake gudun kada ya lalata musu yara. Insha Allah zan nemi gafararsa don na cutar da shi da iyalansa tun ba ma yarsa ba. Shura da Anti Zainab suka yi nan Abba ya fita da kwaikwanta a cinya Amina jin zuciyarsa na zafi yanzu dan fassa har Umma za ta sa a rafin na sistan shi sannan ta bata ma baban Hafsat sunan. Dadi yana fita da kan gidan Hafsat ya nufa inda ƙofar gida ya tarar da Abba. Hannu ya miƙa masa suna gaisa, Abba ya ci gaba da tafiya nan ya sha gabansa yana faɗin dan Allah ka ara min lokacinka. Gaskiya ban da lokacinka dan Allah fa na sai dai ka jira in na dawo daga Kashere. Allah ya sa lafiya, a lafiya zan je wajen Shamaki ne. Yana gama faɗa haka ya ci gaba da tafiya saboda abin Shamaki ya zo Najeriya kuma akwai ɗansu ayyukan da yake a Kashere ya sa shi ce ma Abba za su haɗu a can. Mota Daɗi ya ta inda ya sha gaban Abba ya ce shiga mu je ni ma wajen sa zani. Shiga Abba yana faɗi in ma cutar da ni za ka yi kai da Allah. Shi ko Daɗi bai ce komai ba suka ɗau hanya Kashere. Sun sha tafiya daidai gwargwado kan su isa nan Abba ya faɗa masa inda za su samu Shamaki. Ba ƙaramin mamaki ya ba ganin su tare nan a masa yana murmushi suka zo aka kawo musu kayan taɓa. Amma san Abba ya ƙi sakin jikinsa ganin Daɗi na waje. Alhaji mamaki ne ya kalle su gaba ɗaya cikin tsoron ya ce ashe ƙiyayyar ta ƙare ban da labari. Da wuri Daɗi ya ce insha Allah ta ƙare kuma ba za ta kuma faruwa ba. To ai ya kamata ni ma na ji sanadin ƙiyayya. Nan Daɗi ya komai ya faɗa masa sosai. Abba ya mamakin jin Daɗi ya ce shari aka yi masa, wato ya gano gaskiya kenan. Kallon Abba ya ce hakika bani da haƙin baka haƙuri ka haƙura, ni ne na sanadin talautar ka kai saboda daga lokacin da muka raba dukiyar mu kowa ya fara kasuwancinsa. Bayan faruwa haka ni ne na sa ɓarayi suka ƙona shagunan ka sannan suka shiga gidanka suka yi fashi sai na ranta maka kuɗi shine ka fara kasuwanci na rogaza shi na fara bin ka akan ka biya ni bashi na wanda shine sanadiyyar haɗa yaran mu aure. Alhaji Munir wannan wace irin ƙiyayya ce wallahi Shamaki kar ka ga laifi na laifin matata ce kuma ka san abu inda mata a ciki sai Allah ya shirya. Wannan haka yake dan Allah ka yi haƙuri matata take zuga ni yanzu mun manta komai kuma zan mu koma kamar da na maka alƙawarin zan mayar maka da dukiyarka. Abba yayi kamar baya jin sa sun sai da Daɗi ya durƙusa a ƙasa ya haɗa hannunsa yana pleading nan Alhaji Mamaki ya sa baki sai Abba ya ce Allah na son masu haƙuri don haka na yafe maka kuma ai dukkan mu ta zo ta ɗauki fansa a kanmu don haka baka da laifi. Kuskure ka ɗaya shine ka biye wa mace. Na gode sosai. Na suka rungume juna sai suka koma hira da dariya kamar ba ka ce sun taɓa ɓata ba. Nan Alhaji Munir ya ce kun ga dai Hafsa ƴan uku ta haifa don haka sunayen mu za a sa musu saboda yaran na rahama ne sanadiyyar su komai ya dawo daidai. In dai har aka yi huɗuba da sunana na ɗauke hadar siyan komai ni zan wa takwarana shanun suna cewar Shamaki. Ai ko ni ma dole ne ma takwarana ne mana takwara in ji Alhaji Munir. Sai Abba ya ce ni kan kaza zan yanka takwarana. Nan ta kasko kashe da dariya sai Daɗi ya ce ai takwaranka zai fi kowa jin daɗi tunda dukiyarka a hannuna yake. Haka suka rinƙa hira kamar ba su rabu ba. Nan Alhaji Shamaki ya ƙara ma Abba jari sannan suka kama hanyar Gombe cikin farin ciki. Dadi na dawowa ya ce ma Haidar ya yi musu takwara su uku sosai Haidar ya ji daɗi sai ya wuce wajen Hafsat domin faɗa mata. Komai da komai ya faɗa mata har sanadin ƙiyayya nan kwa ta yi hawaye ta rinƙa jin dariya ta ce min shi ɗin Aisha da Abdul za su zo amma Umma bata nan ko ya kalli yaran sai ya fita. Aisha gida ta zo ta nemi gafarar Daɗi ne ya yafe mata shi ma ya san ta.
Ya san tana wani wajen yana da laifi, daga nan kuma sai ta zo ta riƙe yara.